أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci, ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau ma bayani da zan kawo bayani ne akan fa'ida wacce take magance raunin gaba, take ƙara ƙarfin ɗa namiji, sannan take magance matsala ta saurin kawowa ko kuma ƙarancin sha'awa ɓangaren ɗa namiji. Dukkan namijin da yake fama da rashin ƙarfi ko saurin kawowa, ko kuma namijin da baya iya saduwa da mace fiye da sau ɗaya ko sau biyu, wani in ya sau ɗaya ba zai sake ba. To insha Allah wannan fa'ida idan ka jarrabta ta, ko da aure kake son ƙarawa kana fargaba wacce kake da ita baka iya biya mata buƙata, gashi za a ƙara wata, in Allah yadda, in Allah yadda in kana wannan fa'ida sai ka fi ƙarfin guda ɗaya, sai ka tafi gidan biyu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka maza kar a yi wasa, wannan fa'ida mujarrabun ce, tana aiki da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka dukkan wanda yake da rauni ko rashin ƙarfi ko saurin kawowa ko ƙarancin sha'awa, wanda in ya sadu da mace yau zai sati 2 ko 3 ko wata bai neme ta ba, wani ma sai an neme shi. To in Allah yadda in kai wannan fa'ida kana amfani da ita, mace ɗaya dai sai ka fi ƙarfinta. Idan kuma kana da biyu ne suna galabaitar da kai, wannan fa'ida sai dai ka galabaitar da su idan kana amfani da ita. Saboda haka kar a yi wasa da wannan fa'ida. Yauwa, babban sirri ne wannan zan faɗa muku. Duk wanda yake fama da rauni, saurin kawowa, rashin ƙarfi, rashin kuzari, wannan fa'ida zai iya neman ta, abubuwan da za mu kawo ya haɗa ya riƙa amfani da su. Waɗannan abubuwa guda uku ne ake buƙata domin haɗa wannan fa'ida. Na farko akwai zuma, honey, sannan abu na biyu akwai jarjir, ana samu a Islamic chemist, ana ce da shi arugula da Turanci. Yauwa, jarjir kuma sunansa ne a Arabic, amma da Hausa shi ake kiransa da shi, an je Islamic chemist za a samu. Sannan abu na uku akwai habbur rashad ko kuma habbatur rashad. Yauwa, duk sunanta ne da Turanci, amma da Hausa wasu suna kiranta da jan algaru. Jan algaru ana samu ita ma a Islamic chemist, ko kuma sunanta da Turanci Kiris, Kiris, ita ma ana samunta a Islamic chemist. Insha Allah waɗannan su ne abubuwa guda uku da mutum yake buƙata: zuma, habbur rashad, sai jarjir. Su ne abubuwa guda uku da ake buƙata domin haɗa wannan fa'ida. To ya za a haɗa su? Da farko za a samu habbatur rashad, ‘ya'yanta sai a nuƙa sai sun zama gari. Za a ɗebi cokali 5 na ‘ya'yan habbur rashad. Sannan za a nemo garin jarjir, shi kuma za a nemi kamar cokali 7. Za a haɗa waje ɗaya da wannan garin habbur rashad ɗin. Sannan za a samo zuma mai kyau wacce ba ta da mis, wacce ba ta da haɗi. Yauwa, wacce ba ta da haɗi ake buƙata. Yauwa, za ka nemo kamar lita 1, sai ka haɗa wannan garin a cikin wannan zumar. Za ka jakuɗa, ka cakuɗa, ka kwaɓa sosai da sosai. Yauwa, sai ya zama garin ya bi cikin zumar ya haɗe. Sannan za ka zuba a wani mazubi ka ajiye shi. Kullum da safe sai an karya, sai bayan ka karya za ka ɗebi cikin cokali ɗaya guda. Za ka kawo ruwan tea da Lipton da shuga da komai, kawai abin da babu madara ce. Za ka zuba shi a ciki, za ka ɗan bari zumar ta narke haka. Sannan ka juya ka shanye har garin maganin ko da ya kwanta za ka ɗan riƙa juya sai ka shanye da shi. Sannan da daddare kafin ka kusanci iyali kamar da minti 30 za ka sake ɗebo wannan haɗi cokali ɗaya ka zuba a ruwan Lipton tea. Yauwa, shi ma za ka bari sai ya narke ƙasa, sannan ka kaɗa ka juya ka shanye har garin sati 2. Insha Allahu. Ka yi da safe, ka yi da daddare, ka yi da safe, ka yi da daddare. Insha Allahu wannan maganin in ya kama jikinka, wallahi mace ɗaya ka fi ƙarfinta. Sai dai ka tafi gidan biyu. Duk mai mata ɗaya da yake fargabar komawa gida, in kana wannan fa'ida kai tsaye za ka riƙa shiga gidanka ba tare da wata fargaba ba.
Insha Allahu Allah ya sa mu dace. Kar a yi wasa da wannan fa'ida, na ba ku ita fi sabilillahi. A yi wa Annabi salati, shine kawai ladan. Sannan kar a manta, in fa'idar da aka bayar ta amfanar ko kuma ana jin daɗin kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka, ku yi like, yana ƙarfafa mana gwiwa. Sannan ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. In dai ka danna ƙararrawa, da mun ɗora bayanin magani za su sanar da kai. Sannan a tura zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su gani su amfana. Sannan duk mai ƙarin bayani ko shawara ko gyara zai iya tuntuɓar mu ta number waya ko ya ajiye mana akwatin sanarwa, akwatin aje saƙonni, comment section below kenan. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.